Jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Alhamis 21 ga watan Zulhijja, hijira tana shekara 1445, wadda ta yi daidai da 28 ga watan Yuli shekara ta 2024. A yau ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, kuma ministan kula da sha'anin tattalin arzikin ƙasa, ya jagoranci wata haɗuwa da shugabannin ma'aikatu da ke ƙarƙashin ofishin ministan domin tsara ayyukan tattalin arzikin ƙasa da zai amfani 'yan ƙasa. Gidauniyar Ceton Ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa ta hannun Madam Bararraki Jarmakwai, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasan sun ba da tasu gudunmuwa, ga kuma bayanin da suka yi.
Mun zo da sunan malamai, mun zo da littafin Allah mai albarka, Alƙur'ani, domin kawo namu taimako ga wannan asusu, taimakon domin a raba wannan Alƙur'anan masu ɗimbin yawa da muka kawo, domin a raba ma malamai su karanta da su da almajiransu, a yi addu'a domin Allah ya saukar da albarka a cikin ƙasar namu. Dalilin muka zo kenan. Da haka a matsayinmu limammai, a matsayinmu masu wa'azi, masu fadakarwa, masu karantarwa, muna kira ga duka 'yan ƙasa ga baki ɗaya kakaf, ya kamata mutane mu so ƙasanmu. Son ƙasa fa, haƙƙin ƙasa, haƙƙin Allah kaɗai a sama gare shi. Haƙƙin ƙasa yana kanmu, da haka mu so junanmu, mu kama junanmu, mu taimaka ma junanmu, mu tausaya ma junanmu, mu tausaya ma ƙasarmu. Mu yi abin da zai kai ƙasarmu gaba, mu yi abin da zai tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Na kawo tallahi na biyar bisa kan ƙasa, kuma ina gode ma sojojin ga da akwai, ina gode ma Abdurrahman Tchiani, ina gode ma Hajiya. Abinda sojoji suka yi, muna fata alheri gare su. Muna fata nan birni da ƙauye duka sun ce sun ji daɗin ikon ga na sozawa.
Ni ne photographe kin Fédération Nigérienne de Football. Na gani mutane da yawa suna zo kullum, ina ganin télé, ina kallon télé, ina ganin kowa na kawo, nake to ni ma gaskiya yau en tant que Nigérien, ni ma in zo in samu ɗan kaɗan wanda na zo in zuba, saboda kowa ya yi kisa kasan su ya zo a samu wannan abun da ake ba da. Kuɗi ba a ce haka, in 100 ne, in jika ne, in jika 20 ne, ko ne ka kawo ana amsa, saboda kasanka ka ji daɗi.
Sunana Bintu Dodo Kano, ni general manager ce a Delta Assurance. Delta Assurance kamfani ne da take aiki cikin assurance. Assurance kin motoci, assurance kin harkar lahiya, assurance kin transport. Yau mun zo ne don mu kawo gudunmuwanmu cikin harkar labusanni, parce que zancen ƙasa ne. Donc mun kawo assurance, attestation kin assurance ɗa 10 na shekara guda da yake jika 830.
A jihar Damagaram, gwamnan jihar Kanal Isufu Labo ya karɓi wasu gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa zuwa ga gidauniyar ta Ceton Ƙasa, inda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasim Mutare da Alhabu.
Jumla miliyon na bin miliyon, kimanin miliyon 211 da jika 207 da waɗansu bulbuɗin tammomi a sama, su ne waɗanda za a kwatanta tsantsa kuɗi tsaba wanda al'ummar Damagaram ke ci gaba da zubawa cikin wannan aljihu na gidauniyar ƙasa. Wannan kuwa tun lokacin da magabatan ƙasar nan suka ƙirƙiro wannan gidauniya don taimakon kai da kai da kuma tafiyar da aiki tuƙuru don ƙara kyautata mutuncin ƙasar nan tamu da samun ci gaba da samun ɗiyauci da samun kishi da tabbatar da cewa muna iya ma kanmu komai, ba kawai sai mun meƙa wani ƙoƙon bara ba ga wata ƙasa, inda har kullum ake mu gori na cewar mu ne mafi yawan matalauta a cikin faɗin ƙasar nan. Don haka ta wannan hanya al'ummar Damagaram na nuna goyon bayanta game da kishi akan wannan gidauniya na ganin babu shakka muna iya hudda suya daga cikin wuta cikin duk kokowar da muke don samun ci gaba a cikin ƙasar nan cikin kuma cikakken 'yanci. Abin da ke shaƙe kenan a ƙarƙashin inuwar gurin mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, bugo da ƙari wato ministan kuɗi da kuma tattalin arziki. A cikin huɗubar da ya albarkacin wato wannan sabga, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya nuna jin daɗin shi da kuma murnar shi ƙwarai da gaske game da irin wannan ɗiyauci na kishin ƙasa da al'ummar Damagaram ke ci gaba da nunawa ta hanyar ba da gudunmuwarsu a wato wannan gidauniya ta ƙasa gaba ki ɗaya. Gwamnan jihar da sunan magabatan ƙasar nan ya kawo safifiyar guda ga waɗanda ke taka rawa wajen maganar ƙarfafa wato wannan gidauniya ta yi wa kai da kai a cikin faɗin ƙasar nan.
Yau wagga sallah ta bakwai ce muke a cikin wagga jiha tamu ta Zinder, inda muka haɗa kuɗi miliyon 211 da jikka 200 da jikka 2 da dala 10. Sai mu ce alhamdulillahi. Alhamdulillahi tun da mutane kowa yana ta ƙoƙari, kowa yana ƙoƙari ya ba da abin da ya ƙarhi. Sai mu ce a sunan shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da gwamnati gaba ɗaya, a sunanmu na gwamnan jiha da al'umma ga ta jihar Zinder, muna muku matuƙar godiya domin kun nuna ɗewuci.
Masanar da kuwa ƙarshe bayan an kammala wannan sabga, sai ga baki ɗaya waɗannan magidanta aka ɗunguma aka nufi wato gendarmerie ta nan cikin garin Damagaram, ko in ce legion ta uku ta nan cikin birnin Damagaram ta wato gendarmerie, inda a can ne tubarkalla a ƙarƙashin inuwar shugaban wannan runduna Colonel Tubi aka shirya addu'a ta fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa kwanciya hutawa ce ga dukkan jami'an tsaronmu waɗanda suka kwanta hannun dama a hilin daga. Sannan an yi fatan Allah Maɗaukakin sarki tutal mulki man sha'u ya koro ma dukkan waɗanda suka ji ciwo manzan sauƙi, sannan kuma ya ƙara kare ƙasarmu daga dukkan waɗansu maƙiya na gida zuwa na ƙetare.
A Damagarankin har yanzu, gwamnan jihar Kanal Isufu Labo ya rarraba takardun yabo ga wasu ma'aikata da suka taka rawar gani a fannin bunƙasa ilimi. A nan ma Kasim Mutare da Alhabu sun aiko mana da wannan rahoton.
Ɗakin shawara na majalisar jihar Damagaram nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wato wannan sabga ta ba da waɗannan takardun yabo daban-daban ga mambobin wato kwamitin nan da aka ɗora ma alhakin tafiyar da wannan babban kundi na kasafin ayyuka a shekara ta 2023, waɗanda ya kamata a yi, waɗanda aka yi, da inda aka kwana, da kuma babban abin da ake buƙatar a cimma a ƙarƙashin inuwar sha'anin ilimi a cikin faɗin wato jihar nan ta Damagaram. Saboda haka waɗannan mambobi su kimanin guda takwas albarkacin wannan babban zaman taro sun samu takardar yabo daga hannun gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo. Wannan kwa na nuna irin namijin ƙoƙarin da suka yi kan wannan aiki, musamman ma na inganta sha'anin ilimi yau a cikin ita wannan jiha ta Damagaram. Babban gurin da ke shaƙe a zuciyar magabata na ƙasar nan tamu, in ji mai girma gwamnan jiha Kanal Isu Labo. Don haka yana da kyau maganar ilimi mu ƙarfafa ta, mu kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata. Ya ce babu shakka an cimma gurin da ake da shi, an hudda mara ɗakumiya bana a cikin wannan jiha ta Damagaram. Babu yajin aiki na malaman makaranta, babu yajin aiki na ɗalibai, babu wata zanga-zanga a huskar ilimi ta tada zamna tsaye. Haka aka yi aiki a wannan shekara salim alim cikin fahimtar juna, haka kuma cikin tsanaki. Abin da ya kamata mu ƙarfafa kenan, in shi gwamnan sha ya yi yabo ƙwarai da gaske da sunan magabatan ƙasar nan, musamman shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, irin ɗumbin ƙoƙarin da suke sakawa domin inganta sha'anin ilimi yau a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu, daga ofishin ministan da ke kula da wannan magana a ƙarƙashin jagorancin minista Sherif Elizabeth. Babu shakka, in shi gwamnan sha, za mu ƙarfafa haka don ilimi ya inganta sosai a cikin ita wannan sha, haka a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Daga bisani wakiltaccen hukuma na huskar jihar Damagaram da mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jiha dukkansu sun kawo ƙarin bayani bisa ga mahimmancin wato wannan kundi da kuma irin gyaran huskar da aka masa domin za a aika shi da sunan jihar Damagaram a koli ya zamanto ya shiga cikin sahun na girka babban kundi bisa kan sha'anin wato wannan magana A cikin faɗin ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Mu sanar da kuwa ƙarshe wannan sabga ta samu kasancewar dukkan prefe-prefe da wato magatakarda daban-daban na departament kamar guda 10 waɗanda ke kumshe a cikin ita wannan jiha ta Damagaram.
A gaida Kasim Mutari. A jihar Dosso kuwa, ƙungiyar Ra'ayi Karkara ta yi wani zaman taronta na bada horo ga mambobin ƙungiyar farar hula. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Umar Bube da Harisu Garba.
Wannan haɗuwa wadda ONG Raya Karkara ta tsara bisa tallafin ƙungiyar Oxfam, sun tsara shi ne don wayar da mawakilai na horar hula kai bisa abin da ya shahi kenan yaƙi da kuma matakai wanda za a ɗauka don yaƙi da ƙaramcin abinci a nan ƙasar tamu ta Nijar. Wannan dai horon, sai mu saurari Usman Dambaji, shugaba na ONG Raya Karkara, inda ya yi bayani bisa dalilan ita wannan haɗuwa.
Makasudin wannan zawa mu na Doso, mun zo ne don mu ba da horo na mamburkinmu na raya karkara saman harka yaya za a yi a yi zance da masu gwamnati, ya za a yi a samu wannan harka ta agroecology, noma mai tsafta, ya haɓaka a cikin Nijar gaba ɗaya. Mun samu tallafi daga ƙungiyar Oxfam, ƙungiyar yi tallaba mana kamar tsawon shekara 5 za mu sa wani program ne na wanda ake ce ma transition agroecologique. Me za mu yi don mu samu wani noman tsaftace ko noma wanda ake cewa mai kare muhalli? Shine za a yi ake ce ma agroecology, noman da ba a sa engrais, noma wanda yake da tsaftace, wanda yake kare muhallinmu. Kun san noman da muke yi yanzu noma ne wanda muke yi wanda muke sawa kama takin zamani, yana ƙona ƙasarmu. Noma ne wanda muke sa wani kashe makwari na zamani. A lokaci muna da taki wanda ya kamata mu namu na gargajiya. Kun san a da kamar an muna so mu tara ƙasarmu, muna kai manomi ko makiyayi ya zama cikin gonar mu ya samu wata guda dabbobin su yi kashi don ƙasar mu tashi. To yanzu sai muka fasa wannan, muke kawo engrais mai kashe ƙasa muna sawa. Shi kuma yanzu canjin yanayi ya kama, ruwa bai zauwa, an mun san engrais zai kona mana ƙasa ko mu samu ƙarancin abinci. To shine ƙungiyar Oxfam ta talaba mana cikin wannan project din, za mu yi shekara 5 don mu waye ma talakawa kai, manoma da sauransu, duk masu aiki da harkar ƙasa, ya zamanto an yi aiki yadda za a ce ba a ci ba amana ƙasa. To shine muke so wannan aiki mu hora mu da mutane su gane wa technique ne ya kamata a yi don a ci amfanin wannan aiki. Kun ga wannan program ke mun sa shi ne a Senegal, a Mali, a Burkina Faso da nan Niger tsawon shekara 5, kuma Allah ya sa ya ƙare lahiya, kuma za a ƙara halo tsawon shekara 5, kenan shekara 10 ne project kin. Shine ƙungiyar Oxfam da nace ta tallaba mana cikin wannan tahiya. Mu namu yan raya karkara wanda muke kunshe da ƙungiya 28, akwai university a cikin mu, akwai masu ilimin kimiyya, masu hararen samaniya, akwai journalist, akwai duka kowa da kowa na cikin wannan ƙungiyoyi. Kuma akwai kungiyoyi international, kungiyoyi kamar su kuna ganin kamar wani Swiss Contact, Swiss Aid da wani Cospe da wani aka duka suna cikin mu. Kuma akwai kungiyoyi na gida namu. Shi ne muke wannan aiki don mu tabbatar da cewa iri wanda za mu sa a ƙasa ya zamanto namu ne, ya tabbatar da cewa abincin da za mu noma ya zamanto namu ne, muke cin shi, musamman mun san inda ya hoto. Amma yau ana kawo mana shinkafa, kai ku gani ba musamman shekara nawa ta yi a cikin bato ta zo ta, ba musamman illa take kawo mana cikin jikin ba. Wannan bai kyautu ba. A yau da sai yawo tarihi aka rihi aka sa mana takunkumi, kun gane muka wahala. To shine muke so ka kan wani ya ƙara mana barazana a duniya na cewa saboda abinci banna baka ka mutu da yunwa. A'a, ya zamanto mun tanar da abincinmu na kanmu saboda mu tashi da mu tattalin arzikin kanmu, mu yi arziki a cikin ƙasarmu.
Darekta ta ƙungiyar Oxfam, Madam Talibi Ramatu Kane, ta kasance a wurin, ita ma ta tsoma albarkacin bakinta inda ta yi fata cewa kenan ƙarshen wannan haɗuwa ya kasance dukkanin wani sun ka halarci zaman taron su kasance sun samu masaniya bisa matakai da kuma tsari na yaƙi da ƙaramcin abinci a cikin ƙasar tamu ta Nijar.
Sai kuma jami'an tsaron ƙasa FDS na ci gaba da limka ƙoƙarinsu na kare al'umma da ƙadarorinsu. Dangance da haka ne lokaci zuwa lokaci ana haɗa rahoto akan ƙoƙarin da suka yi. Ga rahoto na baya-bayan nan ta bakin Baro Arzika.
To game da raskuna na baya-bayan nan dangane da ayyukan da sojojin mazajen daga ke yi daga wannan wuri zuwa wancan tsakanin ranar 23 zuwa ranar 26 ga wannan watan na Yuni, musoma da jihar Tilaberi, musamman yankin da rundunar niyya ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda a cikin wannan makon wasu sojojin da ke aiki a garin Tasiya da ke yankin Tera suka fuskanci wani ƙazamin hari a ranar Talata 25 ga watan Yuni.
A jimilce dai an ƙididdige mutum 21 da suka rasa rayukansu, daga ciki sojoji 20 daidai da kuma farar hula ɗaya. Sannan wasu mutum tara sun samu raunuka, kana motoci biyu an lalata su a cikin wannan hari. Daga ɓangaren 'yan ta'addan su kuma gwamman 'yan ta'addan ne aka hallaka, sojojin suka hallaka tare da ababen hawansu da sauran kayayyakin aikinsu. A cikin wannan gumurzu dai sojojin namu sun nuna juriya da bajinta, wanda hakan ya ba su nasarar fatattakar 'yan ta'addan waɗanda suka gudu suka nufi ƙasar Burkina Faso. Tuni dai gwamnatin ta aika ɗauki na sojojin sama da na ƙasa waɗanda ke ci gaba da sintiri a cikin yankin domin ya Allah ko za su yi nasarar gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Tuni dai sojojin yaƙin saman suka hango gwamman maharan a yankin Kokoloko, kuma nan take suka zuba musu wuta. Akalla 'yan ta'adda kimanin 30 suka halaka, sannan kuma aka lalata kayayyakin yaƙin su da sauran ababen hawan da suke amfani da su. Sannan kuma hukumomin kolin na tabbatar ma jama'a cewa sojojin ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su ci gaba da gudanar da aikinsu na kare lafiyar jama'a da dukiyoyinsu da tabbatar da tsaro a cikin yankin. A wani ɓangare kuma wasu sojojin da ke aiki dare da rana a cikin wannan yankin na yammacin ƙasar nan ya ba su damar yin nasara daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne suka kama 'yan ta'adda guda bakwai da suka zo cikin kasuwar Banjo domin sayan kayayyakin abinci. Kenan da su 'yan ta'addan da abincin da suka sayi, haka zalika da tabar wiwi ɗin da suke ɗauke da ita, duk jami'an tsaron sun kama su. Da aka binciki kasuwar Alambari har ila yau an yi nasarar kama wasu mutum 13 da ke sayan dabbobi waɗanda 'yan ta'adda ke kwatowa daga jama'a, haka zalika da su da waɗanda suke haɗa baki da su. Kana kuma har ila yau sojojin sun hallaka wasu 'yan ta'addan guda biyar da su da mutanen da suke haɗa baki da su a yankin Kokoru da kuma Maihanna. Dabara da waɗannan ayyuka na tsaro da sojojin ke yi, har ila yau sun yi amfani da wannan dama domin ba mutanen garin Harga taimako na magunguna masu ɗimbin yawa, wanda hakan ke tabbatar da cewa hulɗa kyakkyawa na ci gaba da kankama tsakanin jama'a farar hula da kuma sojojin. Duk dai a cikin yankin na jihar Tillaberi inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, a ranar 23 ga watan Yuni wasu sojojin har ila yau da ke aikinsu na yau da kullum sun yi nasarar kama wasu mutum biyar da ko kaɗan ba a yarda da su ba, suna cikin wata mota ce kusan garin Desa da ke yankin Kandaji. Su dai waɗannan mutane suna ɗauke da litar 400 ne na mai wanda ake jin ba shakka za su kai ma 'yan ta'adda. Saboda haka kamu wannan mai na nuna cewa ana kan hanyar yanke ma 'yan ta'addan duk wata damar da ke gare su domin ci gaba da gudanar da ayyukansu. A daidai wannan lokaci har ila wasu sojojin da ke aiki a Yasan sun kama buhuhuwa da dama na takin zamani. Shi dai takin zamanin, kamar yadda watakila kuka riga kuka sani, ana amfani da shi ne wajen sarrafa bama-bamai na gargajiya. An kama su ne a daidai lokacin da suka hita Ayaru zuwa Kutugu. Sannan su kansu mutanen da ke haɗa baki da 'yan ta'addan domin gudanar da wannan safara ta asha an kama su. A cikin jihar Tawa inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, a ranar Litinin da ta gabata wasu 'yan bindiga sun kai ma wasu bayan Allah farar hula hari akan hanya a Dagai zuwa Cinta. Agajin da sojoji suka kai a cikin gaggawa ya taimaka sun yi nasarar hallaka 'yan bindiga guda biyu, sannan sun kama wata bindiga a kakaran set da sharjar ɗinta, haka zalika da moto ɗaya. A tsakiyar ƙasa, musamman a cikin jihar Maradi inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, a farkon wannan makon wasu sojojin har ila yau da ke ɗan sara sun yi nasarar kama wani ƙahurgumin ɗan bindiga kusan Sangerawa. Shi dai wannan mugun ɗan bindiga shi ake zargi da hannu a cikin hare-hare na fashi da makami masu ɗimbin yawa da wasu ayyukan gallaza ma jama'a talakawa a yankin, wanda daga yau dai za a iya cewa ta ƙare mishi, ba zai ƙara takura ma jama'a ba. Sannan kuma a ƙarshen makon da ya gabata, bayan 'yan bindiga sun shigo sun yi awon gaba da mutum bakwai a garin Ƙaura, sojojin mazajen daga sun bi sawu maza-maza da gaggawa, inda suka yi nasarar tilasta ma maharan arcewa da gudu su na Najeriya. Amma dukkan mutanen bakwai da suka yi awon gaba da su, to sojojin sun yi nasarar kubuto da su, inda suka kamo su suka maido su cikin iyalansu lami lafiya. A cikin jihar Damagaram yankin tsaro na uku, a ranar Litinin 24 ga wannan watan na Yuni, wasu sojojin har ila yau da ke sintiri a yankin Taskayar su yi nasarar gano wata mabuya ta kayan yaƙi inda aka ƙididdige nakiya wato min antishar 26 da wasu kayayyakin haɗa nakiya ɗin alveol de min a turance guda 28 da alumar guda 6, haka zalika da ɗimbin harsasai kimanin 50.
To ba shakka gano wannan maɓuya ta kayan yaƙi da sojojin suka yi ya rage ma ƙungiyoyin 'yan bindigan hanzari dangane da ƙoƙarin da suke yi na kai hari daga wannan wuri zuwa wancan. Dabra da haka kuma, wasu sojojin har ila yau da ke aiki bisa hanyar Gwamma zuwa Magarya sun kama wasu motoci guda uku ɗauke da ɗimbin takalma na sojoji. Su dai waɗannan kayayyaki ba shakka ana kyautata zaton za a kai ma ƙungiyoyin 'yan bindiga ne. Sannan dangane da ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da miyagun ayyuka daga wannan wuri zuwa wancan, sojojin na mazajen daga a cikin wannan makon sun yi nasarar zakulo wasu gungu-gungu guda huɗu na miyagun mutane da suka hada da barayi waɗanda ke ƙetarawa suna shiga cikin gidajen mutane, inda suke amfani da ababen hawa, motuna da kuma motoci. A jimilce dai miyagun mutane wato malfara 17 ne aka kama tare da ɗimbin kayayyaki biyo bayan binciken da aka yi. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaro da ke Kabalewa lokacin da suke wani sintiri a cikin yankin sun kama wasu mutum uku, dukkansu 'yan ƙungiyar Boko Haram, a cikin daren Lahadi 23 ga wannan watan na Yuni. An kama su ne a daidai lokacin da suke ba wasu bayan Allah farar hula kashi. A daidai wannan lokacin har ila wani dakare na ƙungiyar État Islamique a yankin Afirka ta Yamma, shi ma sojojin sun kama shi a Jalori, yana ɗauke da bindiga aka karanset da kuma harsasai guda 59. Sannan a yankin kudu maso yammacin Gargada, wasu sojojin da ke aiki a can sun yi nasarar gano wani bom na gargajiya da aka ɗana, sannan sun lalata shi kamin ya tashi. Sannan a sassa daban-daban na ƙasa, 'yan bindiga sun riƙa kutse daga wannan wuri zuwa wancan, inda suke yin awon gaba da dabbobi. Ɗaruruwan dabbobi ne manya da ƙanana suka sata, musamman a cikin yankunan da rundunar farauta bishiya da rundunar shara da rundunar niyya da kuma rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukansu. A matsayin amsa, sojojin mazajen daga da ke aiki a cikin waɗannan yankunan sun bi sawun waɗannan 'yan bindigan, inda suka yi nasarar karɓo illahirin dabbobin da suka sata, sannan suka miƙa su ga masu su. Saboda haka ya ku jama'a 'yan ƙasa, kusan da cewa wannan jan aikin da sojojin ke yi suna buƙatar ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka shi ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.